Jama'a, assalamu alaikum. Bari dai in ɗan cire takunkumin nan, kun je ka ce kura.
Dama ba ka gani ya ƙara binɗe ka.
A gida, assalamu alaikum. A mai girma baya goya marayu, Malam Yahaya Shehu Giwa, ba makaho ba, mai buƙata ta musamman, mutumin da ke ci da mai ido dubu fiye da dubu, ai ya wuce makaho wannan. Kuma ba za mu kira shi makaho ba. Mai girma, ‘yan rakiyarka, ‘yan tawagarka, masu girma, shugabannin ƙungiyarmu na Rigasa, a irin su Malam Usman da sauran makarraban shi da su sakatariya Aishatu Musa, mai girma, mai martaba, Allah taimaki sarki, sarkin ‘yan uwana na ɗaɗɗu ko ‘yan uwana masu abin nan.
Masu buƙata na
Ma a'a, gura-gure, ka gane? To masu girma, matayenmu da ‘ya'yayenmu, muna muku barka da zuwa wannan guri mai tarin albarka. A yau dai tarihi ne ke maimaita kanshi, kuma mun tabbatar da ake cewa na ƙasa, in ji kamar kalmar Bahaushe, to ba kasawa ba ce. Yau wannan na nuna mana damar da Malam Yahaya ya samu. To dukkanmu kowa na buƙata Allah ta'ala taimake mu mu samu irin wannan dama, ya kasance yau ba za a gan mu kan titi muna barace-barace ba. Kuma kullum don haka ake cewa da garin wasu gara garinku, da garinku gara da gidanku, a gidanku ma gara a ɗakinku, a ɗakinku gara da naka. To Malam Yahaya yau shine namu, shine ajihunmu, shine mai taimakonmu, wanda wajibi ne ma mu sa shi a mai taimakonmu. Tunda duk mutumin da ya taimake ka a cikin irin wannan hali da aka keto cikin corona ɗin nan, COVID-19, irin wahalar da muka sha, aka tsinci wahalhalu iri daban-daban. Akwai wa'anda ganye suka riƙa ci, akwai wa'anda sai sun je sun ɓallo ice su zo su saida su samu abin da za su ci. To amma mu da yake Malam Yahaya Makaho Allah ya mai martaba da nasibi da kuma ke kima da taimakon san ‘yan uwa a zuciyar shi. A dukkan COVID-19 ɗin nan da ta ƙare, to Malam Yahaya Makaho aƙalla ba kasara ba ya ba sama da nakasassu 500 abincin da suka ci a cikin wannan COVID-19. To ashe idan ko haka ne, kaga an ce yaba kyauta tukuici. Idan ko yau irin su Malam Hayya suka samu wannan damar suke taimakonmu, to wannan na nuna mana mu ma kar mu zauna, mu tashi. Duk mutumin da ya tashi, Allah zai taimake shi. Saboda haka ba kullum mu kasance cewar mu kamar mu ne ganyen rogo ba, sai dai mu miƙa hannu a ba mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana duk hannun da ke badawa shine sama fiye da na ƙasa. To ashe kwa idan so samu ne, to mu ma a ba mu. Amma kar ku manta, Malam Yahaya bai kai ga nasara ba sai da taimakon Allah, shi ma da taimakon wasu al'umma wanda suka tsaya masa. Musamman kaɗan daga ciki wanda na can gagarumin ubangidan shi, shine baya goya marayu, Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda kowa ya san irin gudunmuwa da tallafi da ya ba Malam Yahaya Makaho. Wannan sai na biyu, akwai Nasir Dano, ɗan amanar Dutse. Mun san Irin ƙoƙarin da yake yi, billahi lazi la illa huwa, irin ƙoƙarin da yake bashi Malam Yahaya, idan da duk masu kuɗin Najeriya da hukumomin Najeriya za a ce kowanne ya samu mai na ƙasa mutum ɗaya ya riƙe, da yanzu mun fita a talauci. Sai an ce ma ga sadaka ka ce ba ka so. To wannan abubuwa su ne wanda suka yi ƙaranci a ciki. Bata bada nan ba, kun san akwai mata iyayenmu masu tausayi, akwai irin su Hajiya Badiya, Maradiya, irin su Hajiya Maradiya ɗin nan wanda wallahi da an ce taimako ne, to idan aka ce yau ga mace kusa, ƙoƙari nike ko abin nan ɗinmu muka je, harkokinmu muka je, da an ce ga mace nan a babban mota, to gudu muke mu kai hari, don mun san ba za ta ba mu haka, za a hidda mu kwana. To ashe kuwa yau irin su Hajiya Maradiya suke tare da irin su Malam Yahaya, to ba Malam Yahaya kaɗai suke tare da shi ba, suna tare da naƙasassun Najeriya, ba wai na jihar Kaduna kaɗai ba, domin mutuncin shi da girman shi ya sanya suke tare da shi, da sauran wasu matan da waɗanda suke taimaka mashi, wanda kasancewa lokaci ba zai ba mu dama cewar sewa. Akwai ita irin su Hajjo Sani, wanda irin su Hajjo Sani ɗin nan da muna samun ire-irensu, ba ma kenan ta tsaya ba. Malam Yahaya, ga irin saƙo gurin irin su Hajjo Sani, irin su Maradiya, irin su mai girma His Excellency, matan mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Mun sani Hajiya Aisha Buhari mutum ce wadda take da tausayin al'umma, wadda muke ji take da ƙoƙari. To ya mai girma mata shugaban ƙasa, ga 'ya'yanki nan masu buƙata ta musamman, wa'anda suke buƙatar tallafi, wanda yau da an ce mai buƙata ta musamman, kamar misali a ce ai haɗari ne, kaga da an yi haɗari in an ɗau mutum ina ake nufa? Emergency. To yau mu muka fi kowa cewar yau ai mana buƙata ta musamman. Hajiya Aisha, muna so don Allah, don girman Allah, idan ku ya ƙara juyawa ga masu buƙata ta musamman. A yanda kike da tausai, muke jin labarin ki, kike yin bakin gwargwado akan al'umma masu buƙata ma suna da buƙata a gare ki, kuma na san ke mai imani ce, mai waiwaye baya ce, baya goma marayu. Mun tabbatar za ta waiwaye mu, za kuma ta tallafa mana mu na ƙasassun Najeriya, musamman a ƙarƙashin ƙungiyar Malam Yahaya Foundation. Kuma mun tabbatar Malam Yahaya yau duk abin da aka ɗauka aka bashi da sunan ya raba wa naƙasassu, wallahi billahi Malam Yahaya zai ɗauka ya bada. Kai mu mun tabbatar abin da aka ɗauka aka ba Malam Yahaya makaho ma sai ya yi ciko a ajihun shi yake biya wa naƙasassu na ƙasa da shi alhaji. Saboda haka mu Malam Yahaya mun tabbatar, Malam Yahaya mun tabbatar kana kishin 'yan uwa masu naƙasa, 'yan uwa kana tare da su, kuma muna tare da kai. Kai yau babban bukatarmu, kai yau muna kira ga masu hannu da shuni na Najeriya, muna fata masu hannu da shuni na Najeriya, muna masu hannu da shuni na Najeriya, muna kira da gwamnatin Najeriya da in ba mu san wanda za a ɗauki haƙƙinmu a bashi ya raba mana ba, to yau ga irin su Malam Yahaya makaho, Allah ya bayyana masu da su. Domin mun san dalilai iri daban-daban, mun san yau irin su Malam Yahaya makaho tarihi ke maimaita kansa. A tarihin Najeriya a harkar na ƙasa ba a taɓa samu watan Ramadan guda sukutun ba wanda yau ya nemo wadda ta zo ta ɗauki nauyin naƙasassunmu na Tudun Wadar Kaduna, aka dinga musu abinci Shinkafa, koko, tuwo, alale, kai da abinci da nama iri daban-daban, sai a lokacin Malam Yahaya Makaho. Kuma shi muka san wanda ya yi wannan ƙoƙari, shi muka san ya yi a ƙarƙashin wannan, shi ya sa muka ce muna so mu gwada, domin ai Allah Ta'ala da kansa shi ya ce in ka gode ya ƙara maka. To ina da ima ɗan adam in ya maka, ka gode mashi sai ya ƙara maka. To Malam Yahaya Makaho, ko ko kai Malam Hayya ya haƙuri dai da makahon. Kalma ce, kana ji Malam Hayya? To ga 'yan uwa masu buƙata, ga makafi, ga guragu, ga rana, ai rana ka saba da ita, tun da ka zo gurinmu in ka rabu da shanta, to yau he ka shata, he ka ji kai ma yanda take, muna nan ba ta kamar ta dama. Saboda haka ma ni ne sha'awar da yasa aka aje ka a rana. Saboda haka ka ƙara koka mana, mun sani ta dalilin ka insha Allahu mutane masu buƙata ta musamman za su samu dogaro da kansu, za su samu abin yi da kansu. Daga cikinmu akwai wanda sun iya sana'o'i ba su da jari. Daga cikinmu akwai wanda sun yi karatu ɗauka aiki suke da buƙata. Daga cikinmu akwai wa'anda su karatun suke so su ci gaba. Yau tun da dai kaga an wayi gari a makaho muna da farfesoshi, muna da doktorin doktorin, muna da gasina wanda kudan yan secondary ma ba nema ba ne. To Malam Yahaya Makaho, a yi ƙoƙari a riƙa samo masu scholarship domin su je su ci gaba da karatunsu. Saboda haka mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ka gida lafiya, ma kuma gode. Sunana kowa naka, na gode.